Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Anya Ubana Ne. Yau saura kwana 3 bikin Binafa, wacce take gyara mata jiki, ta zana mata lalle mai kyau a kafa, kuma sai da ta fara mata jalalle sannan ta mata baki. Gaskiya Binafa ta yi kyau sosai, kasancewar yau ne kamu mai kwalliya aka ɗauko ta mata kwalliya. Faɗa ɓata baki. Sanye take cikin wata rantsatsiyar material kalar sky blue, sai head ɗin da aka ɗaura mata mai step step kalar silver, hos ɗin hannunta da takalminta mai tsini su ma kalar silba. Gaskiya ta yi kyau. A filin tsakar gidan aka yi shagalin, kowa yana cikin farin ciki. Jiran kumbo ne aka yi, sai wajen zama amarya ita kaɗai, sai ɗaukar ta hoto ake yi a waya. Lokacin da ake wannan shagalin, Ashraf yana can cikin bargo, zazzaɓi ya rufe shi, sai rawar sanyi yake. Abbas ya masa allura ya bashi magani. Jingina yayi da jikin gado, zuciyar shi na bugawa da sauri sauri. Abbas ya ce, Abdulkarim, ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, san Binafa kake yi. Ashraf, ka cuci kanka, ka san ba za a taba hana ka Binafa ba, amma ka yi nauyin baki, gashi yanzu abin da nauyin baki ya ja maka. Wani banzan kallo ya watsa masa ya ce, wai ni na faɗa maka ina son ta ne? Shikenan mutum ba zai yi ciwo ba sai akan mace. Dan Allah ka fita daga dakon ɗakin nan, ba na son jin komai daga wajenka. I want to be alone, please out. Nuna masa ƙofa yayi. Abbas bai ce komai ba, ya miƙe yayi waje. Ta ƙofar baya ya bi, kasancewar gidan dam kam yake da jama'a. Layin Suhaima ya kira, da ƙyar ta iya samun ta, ya ce mata ga inda yake ta zo, yana son ya ga fuskarta. Da ƙyar ta iya kutsawa ta je ta same shi. Yana ganin ta ya ce, wow, wannan kyau haka, sai ka ce ke ce Binafa? Da ba dan ke kaɗai na gani ba, kuma na san Binafa na can ana shagali, da sai na ce ke ce ita. Murmushi ta yi ta ce, ni yanzu har wani kyau na yi? Abbas ya ce, sosai ma kuwa, hala baki duba madubi ba kamin ki fito. Murmushi ta yi ta ce, na duba mana. Abbas ya ce, to ya kika ganki yanzu? Ki koma ki je ki ji da mutane, ni zan tafi, sai mun haɗu a hall gobe. To Allah ya kai mu, bye bye ya mata ta wuce. Kwanciya ta yi akan gado ta ce, wash, na gaji wallahi. Suhaima ta ce, ga ruwan wanka can Aunt Firdausi, kanwar mama Suhaila, ta haɗa miki, yana bayi. Kayan jikinta ta cire sannan ta faɗa bayi. Ruwan wankan sai wani ni'imtaccen kamshi yake. Wanka ta yi ta fito, sai kamshi take zubawa. Doguwar rigar bacci ta zura, kasancewar tana fashin sallah. Lafiyar gado ta bi, wayar ta ce ta yi ƙara, tana jin ringin ɗin ta ganewa ke kiranta. Ɗauka ta yi ta kara a kunne, take ta ji baccin ya fice daga idanunta. Abdulahad ya ce, hello sweetheart, ya gajiyar kamu? Gajiya akwai kam, amma ina jin muryarka duk baccin ya fice daga idanuna. Nan da kwana 2 kin fa kin zama mallaki na. Na ƙosa ranar ta zo kamar na janyo ta. Binafa ta saki dariya ta ce, kai hubbi, wannan irin zumuɗi haka? Abdulahad ya ce, ke ba dole na yi zumuɗi ba, ai duk wanda ya same ki ya more a rayuwarsa. Haka suka dinka musayar kalaman soyayya har wajejen ƙarfe 12:30 na dare, sannan suka aje waya. Ashraf kuwa bacci ya gagara, sai sintiri yake a ɗakin shi, idanun shi yayi luhu-luhu. Kan shi yaji yana masa wani irin sarawa kamar ana buga masa guduma. Ya aka yi soyayya yarinyar nan ya shige shi lokaci guda? Tambaya kan shi yake, idan ban sami yarinyar nan ba akwai matsala. Bayi ya shiga yayi alwala, ya zo yayi raka'a biyu yana addu'a, yana nan zaune har aka yi kiran sallar farko. Tashi yayi ya fita ya koma masallaci cikin gidansu ya zauna. Wai me ke damun Abdulkarim ne? Ai ta kiransa a waya baya ɗauka. Honorable Shitu ne yake tambaya Hajiya Sauda. Taɓe baki ta ce, yo to ni ina zan sani, rabo na da ganin shi yau kwana 4, maybe saboda gidan cike yake shi yasa ya rage shigowa. To me ya shafi hakan da rashin ɗaukar wayar shi? Wannan ne kuma ban sani ba, faɗin Hajiya Sauda. Hanyar ɗakin shi yayi, ƙwanƙwasa ƙofar yayi amma ba a amsa ba. Tura ƙofar yayi, abin da ya gani ne yasa yayi saurin ƙarasawa cikin ɗakin ya ce, Ashraf, me ya same ka? A mimmiƙe ya gan shi, idanuwan shi sun ƙaƙƙafe, wayar shi ya fiddo daga aljihu ya soma kiran layin Abbas. A gaggauce ya sanar da shi abin da ke faruwa. Cikin mintuna da basu fi 7 ba sai ga Abbas ya shigo gidan. Ta ƙofar baya ya shigo, yana ganin halin da Ashraf yake ciki ya soma bashi taimakon gaggawa, yana farfadowa ya masa allurar bacci tare da ɗaura masa ruwa. Abbas, me ke damun shi? Kaga kuwa yadda ya rame kuwa? Abbas ya ce, Abba, akwai abin da yake damun Ashraf wanda ya ɓoye kowa bai faɗa ba. Honorable Shiti ya ce, faɗa min idan ka sani. Abbas ya ce, Abba, Binafa yake so. Wani wawan harara Honorable Shiti ya watsa ma Abbas ya ce, wannan ai maganar banza ce. Saura kwana 2 ɗaurin auren yarinya zai Bijiro mana da zancen banza, to wallahi bai isa ba, sai dai ya mutu. Kuma kai ma ina so ka riƙe bakinka, ban son in ji wannan maganar a bakin kowa, ka bar shi da gani sai kai. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya fice daga ɗakin, kuma bai faɗa wa kowa cewa Ashraf ba lafiya ba. Abbas dafa kanshi yayi da hannu bibbiyu, zuciyar shi cike yake da tausayin aminin nashi. Lalle ba ƙaramin so Ashraf yake wa Binafa ba, domin duk abin da Ashraf ya saka Ashraf a cikin damuwa ba ƙaramin abu ba ne, sannan shi mace san ba ta dame shi ba. Ajiyar zuciya ya sake tare da ɗaukar wayar shi da ke kan side drawer ya danna number Suhaiba. "Hello Suhaiba, kina ji na?" Daga ɗaya ɓangaren ta amsa, "Ina jin ka Maidi." Abbas ya ce, "Ba zan samu zuwa program ɗin yau ba, akwai wani aikin da zan yi a asibiti kuma it is very important." Suhaima ɓata rai ta yi kamar yana kallon ta, ta ce, "Amma ni ban ji daɗi ba." Abbas ya ce, "Ni kaina ban so hakan ba." Suhaima ta ce, "To shikenan, Allah ya tsare min kai." Abbas ya ce, "Amin, ki kula min da kanki." Amsa ta bashi da insha Allah, sannan ta katse wayar. Shigan da Binafa ta yi yau ya fi na jiya kyau. Wata doguwar riga ce kamar wedding gown kalar coffee brown. Ɗaurin da aka mata ya zauna a kanta, ta yi kyau sosai. Abdulahad kuma shadda ya saka farar kari kar ya sha aiki zare kalar coffee brown, hannun shi riƙe da nata suka shigo hall ɗin. Babu wanda zai kalle su, bai kuma kallon su ba. Suhaima da Intisar da Kausar 'yan uwanta na Sudan suna gaba, Aisha, Nabila da Asiya a bayan su sanye da gawun kalar orange, su ma sun yi kyau. Su suka raka su har wajen zaman su. Haka shagali ya ci gaba har lokacin da aka kira amarya da ango suka zo suka yanka kek. Abdulahad ne ya fara gutsuro kek ya saka mata a baki, ji kake rap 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 ana tafi. Ita ma ta gutsuro ta saka masa a baki, sannan ta tsiyayo juice ta bashi a baki, sannan ta ɗau tissue ta goge masa baki. Ai sai wajen ya kuma ɗaukar shewa da tafi. Haka shagali ya ci gaba har aka tashi taro, kowa ya koma gida. Bayan sun dawo gida, Binafa ta kuma wanka da wannan ruwan mai matuƙar ƙamshi, sannan ta yi alwala ta yi sallah. Bayan ta idar, Abdulahad ya kira ta a waya, ya raba dare suka yi suna waya, ba su suka aje waya ba sai ƙarfe 3:40. Bacci mai nauyi ya yi an gaba da ita. Ranar ɗaurin aure, Ashraf jiki ya fi na jiya tashi, domin kuwa hatta kan gadon da yake kwance sai da zafin jikin shi ya ɗauka. Binafa ko tana ɗaki haka kawai ta ji ta sukuku, ta rasa me ke damunta, kamar wata mara lafiya haka ta zama. Ko wanka ta ƙi, sai da ƙanwar mamanta ta zo ta lallashi ta sannan ta yi wanka. Las ta saka mai ruwan zuma da duwatsun da aka watsa baƙaƙe da silba. Sarƙar gold ta saka a wuyanta da kunnenta, farin gyale ta saka da farin takalmi. Ta yi kyau sosai, fuskanta ne kawai babu annuri. A can gidan su Abdul Ahad kuwa, sanye da shadda, babbar riga kalar fari, ɗinki iri ɗaya suka yi shi da ƙannansa. Bakin shi ya ji ya ƙi rufuwa, duk wanda ya kalle shi ya san yana cikin farin ciki. Ya jima yana son ɗan shi ya yi aure amma yaƙi tsawon shekaru. Turare ya ɗauko har kala biyar. Hajiya Karima mahaifiyar Abdulahad ta ce, "Abban Aisha, me za ka yi da turare haka har guda biyar bayan wannan tashin ƙamshin da nake ji daga jikinka, sai ka ce kai ne angon?" Faɗaɗa murmushin shi yayi ya ce, "Ɗanki zan fesawa, har Mexico na je na siyo waɗannan turarukan saboda wannan ranar." Kallon Abdulahad yayi wanda shi ma ke ta faman gyara babbar rigar shi ya ce, "Zo nan Abdul, in fesa maka turare." Ƙarasawa Abdul ɗin yayi, shi kuma sai da ya fesa maka kowanne. Abdulahad ya ce, "Abdul, yau dai zan ga wannan matar naka sai na mata kyauta ta ban mamaki domin ta share min hawaye na." Abdulahad ya ce, "Abba, bari na nuna maka hotonta." Abba ya ce, "Yauwa, nuna min na ga 'yar tawa, don ni ba zan ɗauke ta a matsayin surika ba, sai dai ɗiyata." Abdulahad ya zaro wayar shi ya shiga hotuna ya ce, "Yauwa Abba, ga hotonta." Abba ya karɓi wayar daga hannun Abdulahad, wani irin zabura yayi tare da ƙara zumin fuskar Binafa. Sake karɓar wayar yayi a ƙasa ya tsinke shi da mari har guda huɗu. Bakin shi har rawa yake wajen faɗin, "Wallahi wallahi ko bayan raina ka auri wannan yarinya ban yafe maka ba." Ba ƙaramin razana Abdulahad yayi ba. Mahaifiyar shi kuwa cewa ta yi, "Lafiya Abban Aisha?" Kallon ta yayi, idanun shi sun yi jazir, ya ce, "Ba zai aure ta ba. Wannan yarinyar da zai aura ita ce sanadiyar ɗingishin da nake yi har yanzu. Babu asibitin da ban je ba amma kafata ta ƙi dawowa daidai. Ita ce sanadiyar karayar arziki na. Ke kanki Hajiya kin san irin kuɗin da nake da shi da, duk da yanzu ɗin ma alhamdulillah. Ita ce ta min fashin kuɗi na har naira miliyan 130, sannan kuma ta buga min ƙasan bindiga a ƙafana ta tura ni kan mota. Ba zan taɓa mance fuskar ta ba domin ita kaɗai ce a cikin su fuskar ta a buɗe." Mahaifiyar Abdulahad kuwa cewa ta yi, "Idan kuwa haka ne ni ma ina bayan ka, ba zai taɓa auren yarinyar nan ba ko da kuwa hakan shine sanadiyar mutuwarka." Abdul da tun lokacin da mahaifin shi ya ce ba zai auri Binafa ba ya ji kunnuwan shi sun doɗe.
Abban nashi kuwa ficewa yayi da matuƙar ɓacin rai ya bar gidan. Cikin masallaci kowa ya hallara, wakilan ango kawai ake jira, amma shiru ba wanda ya zo. Mutane har sun soma gajiya. Honorable Shitu ya fito daga masallacin ya kira namban mahaifin Abdulahad, sai da ya amsa kira bakwai sannan ya ɗauka. Tun kafin Honorable Shitu ya yi magana, mahaifin Abdulahad ya katse shi. "Kada ka yi tunanin ɗana zai auri 'yar ɗana, ba zai taɓa auren 'yar fashi ba, har abada ba zan taɓa haɗa iri da ku ba." Gaban Honorable Shitu ne ya buga da ƙarfi, nan take zufa ta keto masa. Zai buɗe bakin ya yi magana kenan ya ji ya katse wayar. Tsugunnawa ya faɗa kansa, ji yayi an dafa shi, ɗagowa yayi da sauri domin ya ga ko wane ne. Ƙanin shi ya gani, Alhaji Mahmud, ya ce, "Na ji komai, kada ka damu, dama tun farko na yi tunanin haka zai iya faruwa. Mu je a ba jama'a haƙuri." Yana gama faɗin haka ya juya. Honorable ya yi saurin riƙo hannun shi ya ce, "Ba za a ba jama'a haƙuri ba, kuma aure kamar an ɗaura shi an gama." Alhaji Mahmud zai yi magana, Honorable Shitu ya yi saurin dakatar da shi. "Ba na son na ji komai daga gare ka, mu je kawai." Masallacin suka koma suka ba jama'a haƙuri, sannan aka ɗaura aure. Jama'a da dama sun yi mamaki da suka ji sunan ango ya canja daga Abdulahad zuwa Abdulkarim. Alhaji Mahmud kuwa sai da ya koma gefe ya zub da hawaye, ya kuma tabbatar ɗan uwan shi ba ƙaramin ƙaunar shi yake yi ba, kuma yanzu ya ɗauki ɗamarar yi masa biyayya. Cikin gida Binafa kuwa da ta ji da wanda aka ɗaura mata aure, sumewa ta yi, tana farfadowa kuwa ta hau kuka kamar ranta zai fita. Faɗi take ita ba za ta zauna da Ashraf ba, ko da mahaifiyarta ta ji labari. Shiga ɗakin ta yi ta hau dukanta, da ƙyar aka ƙwace ta. Kuka Mama Suhaila take yi tana faɗin, "Wallahi idan kika ƙara cewa baki san auren Ashraf ban yafe miki ba." Duk kukan Binafa ya tsaya, tasowa ta yi ta riƙe kafafuwan ummin nata tana faɗin, "Ki min rai ummi, dan girman Allah kada ki mun baki. Ya Ashraf kuma zan zauna da shi har ƙarshen rayuwata, matuƙar hakan zai saka ki a cikin farin ciki. Roƙo na ɗaya a gare ki ummi, dan Allah ki janye bakin da kika min, na miki alƙawari zan zauna da ya Ashraf kuma zan masa biyayya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan faɗin Allah ne cikin Alƙur'ani mai girma. Duk lokacin da wata musiba ta same ka to ka karanta. Allah ka raba mu da musiba, amin. Miƙewa Mama Suhaila ta yi ta bar ɗakin, hawaye na zubo mata, tana jin wani irin zafi a ƙirjinta, zuciyarta na mata suya, cikinta yayi wani irin murɗawa, ta saurin dafe cikin tana karanto duk wani addu'a da ta zo mata. Anti Janan mahaifiyar Suhaima ita ta lura da Mama Suhailat, ta yi sauri ta ƙarasa wajenta ta riƙe ta, sai zufa take yi tana cije baki. Hijab ɗinta da ke jikin Mama Suhailat ta cire, kasancewar sai zufa take tana dafe ciki. Hajiya Sauda ce ta ƙaraso wajen cike da damuwa a fuskar ta. "Lafiya, me ya samu Suhailat?" Anti Janan ce ta ce, "Ga ta nan sai murƙusu take yi tana riƙe ciki." Take ta danna wayarta ta kira Honorable Shitu ta faɗa masa abin da ke faruwa. Ta ƙofar baya ya shigo ya ce a fito da ita a kai ta asibiti. Wani asibiti suka kai ta a nan kusa da su. Suna zuwa aka karɓe ta emergency. Wata nurse ce ta fito ta ce, "Ina yan uwar wanda aka kawo yanzu?" Dama da antinta Janan da Honorable Shitu da kuma Alhaji Mahmud aka je asibitin, kasancewa Alhaji Mahmud ya ce Hajiya Sauda ta yi zamanta ta ji da mutane. Dukkansu suka ce ga muna. Nurse ɗin ce ta ce, "Muna buƙatar kayan haihuwa yanzu nan domin haihuwa za ta yi nan da minti 40." Dukkaninsu mamaki ne fal a ransu, dama Mama Suhaila ciki ne da ita babu wanda ya sani. Da sauri Alhaji Mahmud ya fita daga asibitin ya shiga mota ya haura titi, duk wani abin da ake buƙata sai da ya siyo. Sannan ya dawo. Yana dawowa dokta na fitowa yana faɗin ta sauka, an sami yan biyu duka maza, sai dai basu cika wata 9 ba, bakwaini ne. Alhaji Mahmud zubewa ya yi sujjada, farin ciki yake yi mara misaltuwa har ya manta bakin cikin da ya shiga. Shi kanshi Honorable Shitu bakin shi ya ƙi rufuwa saboda farin ciki. Kan kace me har asibitin ya cika dam saboda jama'a mutanen Sudan. Don dokta na fitowa ya shaida musu Mama Suhaila ta haihu. Anti Janar ta ɗaga waya tana ta kiran yan uwa tana shaida musu. Ina labarin Ashraf ne? Abbas ne ya shigo ɗakin bakin shi har kunne. Ashraf kuwa ya duƙunƙune a cikin bargo ya rufe jikin shi har kan shi. Shi kaɗai ya san yadda zuciyar shi take masa. Ji yayi an ɗaka masa duka a bayan shi, yayi bargon yayi ya watsa Abbas harara da ranannun idanun shi. Kwashewa Abbas yayi da dariya ya ce, "To ango, ai sai ka tashi daga ciwon, ka riga ka warke. Ka tashi ka yi wanka ka fito a angonka." Harara ya kuma watsa masa ya ce, "Yanzu Abbas ina cikin wannan halin ba za ka tausaya min ba, shine za ka zo ka tasa ni a gaba kana min dariya har da zolaya dan wulakanci." Dafa shi Abbas ya ce, "Aboki na, bakin cikin ka ya kau, rashin lafiyar ka akan Binafa ya kare, domin kuwa da kai aka daura aure." Zaro idanu Ashraf yayi, dan girman Allah Abbas kada ka zaulaye ni da wannan magana taka, ina ma abin da kake faɗa min gaskiya ne, da na fi kowa farin ciki yau ɗin nan. Abbas ya ce, "To abokina, ina so ka yarda da ni, wallahi da gaske nake, da kai aka ɗaura aure ba da Abdulahad ba." "To garin yaya haka ta faru?" Ashraf ya tambaya. Ashraf ya ce, "Ina ga fa Abba ya ji tausayin ka ne shi yasa ya baka ita." Ashraf ya ce, "Wa ya faɗa masa ina son ta?" "Ni na faɗa masa." Ashraf ko da Yake baka ɗauke ni a bakin komai ba, shi yasa ka ɓoye min abin da ke cikin zuciyarka, wanda ni na daɗe da gano hakan. Jinginar da kanshi yayi a jikin gado, wasu siraran hawayen farin ciki ya ji sun zubo masa. Nan da nan ya ji kamar an zare masa duk wani ciwon da yake ji a jikinsa. Miƙewa yayi ya shiga toilet yayi wanka, mai ya shafa tare da fesa body spray. Wata shadda ya fito da ita kalar ruwan toka sabuwa dal ya saka, ba ƙaramin kyau yayi ba. Taje gashin kanshi yayi ya kwanta lub-lub a kanshi, sai ya fito asalin Abdulkarim Ashraf ɗin shi da ka kalle shi kaga ango. Wani turaren ya kuma fesawa, sannan ya ɗauko hula baƙa ya saka da takalmin shi ma baƙi, sai agogo mai matuƙar kyau da tsada baƙi da ratsin silba a jiki ya saka. Gaskiya yayi kyau. Abbas ya soma faɗin, "Ango, ango, ango, ka sha ƙamshi na Binafa, ba da kanka a sare ka je gida ka ci ya faɗi." Shi ko Ashraf sai washe baki yake. Wayar Abbas ce ta soma ringing, fito da ita yayi a cikin aljihu, sannan abban Ashraf ya gani. Saurin ɗaukar wayar yayi ya kara a kunne, "Eh abba, na faɗa masa ga mu nan ma a tare." Shiru na ji abban yayi na 'yan sakwanni, sannan ya ce, "Ga mu nan zuwa asibitin yanzun nan." Katse wayar yayi, Ashraf yayi saurin kallon shi ya ce, "Lafiya Abbas?" Abbas ya ce, "Mama Suhaila ce ta haihu 'yan biyu, suna asibiti." Zaro idanu Ashraf yayi ya ce, "Wace Mama Suhaila ɗin? Ba dai mama na ba?" Abbas ya ce, "Ita kuwa, maza maza mu je Abbas in ga mama na." Dukkaninsu suka fito suka yi wajen mota. Minti 10 ya kai su ga asibitin. Kai tsaye Ashraf ya shiga wajen Mama Suhailat, babu kuma wanda ya hana shi kasancewar sun san juna da doctors ɗin. Tana kwance akan gado idanunta biyu, tana ganin shi ta saki murmushi. Karasawa wajen ta ya ce, "Mama, ya jikinki?" "Da sauƙi," ta amsa masa. Ya ce, "Babu inda yake miki ciwo yanzu?" Gyaɗa masa kai ta ya ce, "Alhamdulillah." Ɗakin da jariran suke ya nufa, an saka su a cikin kwalba kasancewar sun yi ƙanƙanta da yawa. Ji yayi kamar ya kwashe yaran ya tafi da su. Yaran identical twins masu kama da juna ne. Binafa tana ɗaki ta ƙudindine sai kuka take, zazzaɓi ya rufe ta. Kanta ta ji kamar zai rabe gida biyu. Suhaima ce ke bata baki saboda kada jama'a su fahimci abin da ke faruwa. Sai aka wa Suhaima kwalliya ta basaja a matsayin Binafa, kuma idan dai baka san Binafa sosai ba, ba za ka taɓa ganewa ba. Watan su Mama Suhaila 2 a asibiti aka sallamo su, yara sun yi ƙiba kamar ba bakwai ne ba. Mama Suhaila ba ta yi taron suna ba. Hassan ya ci sunansa Ahmad, sunan mahaifin Alhaji Muhammad ana ce masa Sudais. Usaini ya ci suna Abdulkarim, sunan mahaifin Mama Suhailat ana ce masa Ashraf. Alhaji Mahmud ya ce zaman mai Binafa take yi a gida har yanzu bata tare gidan mijinta ba. Faɗa ya dinka yi ya ce lallai ya ba da nan da sati ɗaya Binafa ta tafi gidan mijinta. Binafa na jin haka kuka ya dawo sabo. Ashraf kuwa sawa yayi aka gyara gidan tas, aka sake masa fenti, sannan aka canja komai na gidan. Ana gobe Binafa za ta tare, Hajiya Saudat ta kirawo wata ƙwararriyar mai lalle ta zana mata lalle ta kuma yarfa mata kitso mai kyau. Washe gari aka kai ta gidanta bayan an mata faɗa da nasiha mai ratsa jiki. Kuma mahaifiyarta ta ce ba ta so ta ji ko sau ɗaya ta kawo mata ƙaran Ashraf, ta zauna ta masa biyayya don ya gama mata komai da ya yadda ya aure ta, kuma shi kaɗai ne zai iya zama da ita. Da amma bayan kuma ba ya san abin da ta aikata a baya. Ita kuwa Binafa har yanzu tunani take me tawa Abdulahad ya fasa aurenta, ko shi ma ya ji labarin ta yi fashi ne, amma kuma bata ji komai daga bakin iyayenta ba. Ta yi kuka kamar idanunta za su faɗo. Haka aka ajiye ta, kowa ya watse ya bar ta ita kaɗai. Ashraf jin shi yake cikin farin ciki mara misaltuwa. Range Rover ya ɗauka ya yi hanyar Yahuza Suya. Kaza biyu ya siyo tare da shawarma da fresh milk, sannan ya juya kan mota cike da nishaɗi ya taho gida. Hon ya yi, mai gadi ya buɗe ƙofa ya shiga ya ajiye mota, sannan ya yi cikin gidan. Wutan falon a kashe yake, ya saka hannu ya kunna wutar, haske ya gauraye falon. Tsayawa ya yi na wasu 'yan mintuna sannan ya haura sama. Ɗakin da ke daman shi ya buɗe, komai na ɗakin kalar milk ne. Rufo ɗakin ya yi ya tura ɗakin da ke hagun shi, komai na ɗakin kalar pink ne da purple. Tana tsakiyar gado fuskar ta a rufe, murmushin gefen baki yayi ya ƙarasa har bakin gadon ya ɗaura ƙafa ɗaya akan gadon yana ƙare mata kallo. Hannu ya kai ya ɗage gyalen da ke fuskar ta ya ɗago da haɓarta, suna kallon juna ido cikin ido. Hawaye ne suka gangaro daga idanun nata. Ɗan yatsa ya saka ya share mata hawaye ya ce, "Ba kuka ya kamata ki yi ba, tashi zaki ki sallah ki gode wa Allah da ya baki ni, ba ta hanyar kuka zaki gode masa ba." Wani malulun baƙin ciki ya tokare ta, bata san lokacin da ta jefa masa harara ba tare da siririn tsaki. Hannu ya kai ya matse mata bakin sai da ta yi ƙara. Ya ce, "Duk lokacin da kika ƙara min tsaki sai na miki wanda ya fi wannan. Ba gaskiya na faɗa ba? Ai ke ce kike cewa su baba kina so na, shi yasa suka fasa auren miki Abdul Ahad aka ɗaura miki da ni. Dama can so na kike yi, shine kika tsaya kina munafunci. Allah ya taimake ki na amince da ƙyar, sai dai ciwon so na ya kashe ki. Wa ya faɗa maka son ka nake? Kai ne Dai ka je ka roƙa aka fasa aura min wanda nake so aka aura min kai. Ta ƙarasa maganar ne ta fashewa da kuka. Taɓe baki yayi ya ce, malama, bana son kukan munafunci, ki tashi ki je ki yi alwala ki zo mu yi sallah. Ba zan yi ba, ta bashi amsa. Ashraf ya bata rai sosai ya ce, ban gane ba za ki sallah ba. Dalla malama, tashi ki je ki yi alwala. Wannan karan a hankali ta bashi amsa, ba ni da tsarki. Ya fahimci inda magana ta dosa sai ya juya ba tare da ya ce mata komai ba. Sai da ya kai bakin ƙofa ya ce, ga nama can akan miro, ki ɗauka ki ci. Yana gama faɗin hakan ya wuce. Fitar shi ke da wuya ta fashe da kuka. Kuka ta yi sosai, sannan ta tashi ta shiga bayi ta yi wanka ta yi alwala, sannan ta dawo ta kulle ɗakin da ki ta shimfiɗa dadduma ta yi sallah, sannan ta yi addu'a ta kwanta bacci. Bacci ya ƙi zuwan mata, sai juyi take yi, kewar Mahabub da Suhaima ke damunta, sai ta ji gadon ya mata faɗi. A haka bacci ɓarawo ya yi gaba da ita. Shi kuwa Ashraf bayan ya yi wanka ya yi sallah a ɗakin shi, sai ya dawo ɗakin Binafa ya murɗa ya ji ta saka ki. Murmushi ya yi ya ce, lalle ma yarinyar nan kin raina min wayo. Ɗakin shi ya koma ya ɗauko safayaki ya buɗe, kwance ya ganta ɗaiɗai tana bacci rungume da fulo a ƙirjinta. Hawa kan gadon yayi ya janye fulon da ta riƙe ya manna ta da ƙirjin shi. Haka suka yi bacci. Ita ta riga shi farkawa da ta ji kiran sallah. Abin mamaki ya bata da ta ganta manne a jikin Ashraf. Mutsu mutsunta ne ya farkar da shi. Haɗa ido suka yi, janye jikinta ta yi tare da ture shi. Ashraf miƙewa yayi ya zauna ya ce, ban san munafurci, ina bacci kin wani matso ne kin ƙwaƙume ni, shine dan tsabar munafunci dan kin ga na farka har da ture ni. Dogon tsaki Binafa ta yi, ɗan yatsar shi ya ɗaga ya danne mata baki ta yi shiru, riƙe bakinta. Duk da hakan bata yi shiru ba ta ce, kai ne maye, tunda sai da na rufe ƙofa ta amma dan bakin maita sai da ka saka safayaki ka buɗe, kuma ai kai ne. Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Ashraf ya jawo ta sai da ta faɗa kan shi ya ce, ai ni ne mai shiru ta iya ce mara kunyar banza kawai sai tsoron tsiya. Matsawa ta yi ta sauka daga kan gadon tana magana ƙasa ƙasa, me kike cewa? Binafa ta ce, ni ba da kai nake ba. Ashraf ya ce, to mu nawa ne a ɗakin? Idan ba da ni kike ba da wa kike? Shiru ta masa. Miƙewa yayi daga kan gadon da gudu ta faɗa bayi, dariya ma ta bashi domin shi ba ma wajenta zai je ba. Fita yayi daga ɗakin ya koma yayi alwala ya canja kaya ya wuce masallaci. Ita ma alwalar ta yi sai da ta fara raka'atanul fajiri sannan ta yi sallah. Ɗakin ta ta gyara ta saka turaren ɗaki da anti Janan ta kawo mata daga Sudan. Ɗakin ya ɗume da ƙamshi mai daɗi. Fitowa ta yi daga ɗaki suka haɗe da Ashraf, shi ma zai shiga ɗakin. Wani ni'imtaccen ƙamshi ya doki hancin shi. Matsawa za ta yi ta wuce ya dawo da ita ya matse ta a bango, sannan ya saka hannun shi ya haɗa leɓanta da nashi da na ƙasa ya ja shi sai da ta ce aush tare da sauri riƙe bakin nata. Ashraf ya ce, wannan bakin naki sai na fasa shi tunda bai iya gaisuwa ba. Sai da ta harare shi sannan ta ce, ina kwana. Amsa ya bata ya je ya nemo ladabin gaida miji. Ya matsa fuska ta yi ta ce, ni ka matsa min in wuce. Ina zaki je? Falo, ta bashi amsa a taƙaice. Ashraf ya ce, me zaki je ki a falo? Shiru ta masa. Murɗe mata hannu yayi da ƙarfi ta ce, wayyo Allah, karya ni zaka yi? Ya ce, eh, karya ki za a yi ɗin. Me yasa idan na miki magana kike min shiru? Shirum ta ƙara yi ya kuma murɗe mata hannun ta ce, wayyo ummi na, zai karya miki ne. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Anya Ubana Ne.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.